Da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan mutane wanda suke haɗa kuɗinsu na halal da kuɗin ruwa. An yi wani mutum Ba'indiye wanda ya shahara wurin ha'inci. Shi dai wannan Ba'indiye ya kasance yana sai da nono ne, sai ya kasance yana haɗa wannan nonon da ruwa, ma'ana yana tsula ma wannan nonon ruwa yana saida ma mutane. Mutane suna yawan kuka da shi amma sun rasa yadda za su yi da shi saboda ya kasance shi dilan sai da nonon ne. Wata rana sai ya kasance zai yi wata tafiya daga jihar da yake zuwa wata jiha, wanda ya kasance zai hau jirgin ruwa. Kuma a wannan tafiyar yana da wani biri wanda ya baya son rabuwa da shi. Suna cikin tafiya a cikin wannan jirgin ruwa, sai wannan birin ya tsalle ya ɗauko wata jaka wanda take wurin wannan mutumin. Kuma a cikin jakan sai ya kasance akwai silalla na maƙudan kuɗi a ciki. Ko da mutumin ne ya yunƙurin zai ƙwace, sai birin ya tashi daga inda yake na kusa da shi ya canza wuri. Mutumin nan yi ta birin dabara amma ya kasa ƙwace jakar. Ko da ya matsa ma wannan birin, sai birin ya haye can saman jirgin ruwan. Ko da ya hau sai ya buɗe jakar. Da ya buɗe jakar sai ya ta zubo da waɗannan kuɗin. Sai ya kasance kuɗin sun rabu gida biyu. Wasu suna zuba a cikin ruwa, wasu kuma suna zuba a cikin wannan jirgin ruwan. Ko da wannan biri ya gama, sai mutumin nan ya fashe da ihu yana cewa, na shiga uku, wannan birin ya cuce ni. Sai mutane suka ce mishi, ka gode ma Allah domin wannan birin ya taimake ka. Waɗannan kuɗin da kaga sun rabu biyu naka na halal ɗinka su ne suka zuba a cikin jirgin nan. Kuɗin ruwan kuwa da kake samu shine suka zuba a cikin ruwan. Dama Hausawa sun ce kuɗin ruwa kuɗin ruwa ne. To waɗannan kuɗi sun koma inda suka fito. Kaga kenan sai ka hankalta idan za ka hankalta. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.